Ya tashi tun daga jihar Nasarawa a yanda ya je Kano ya ɗibo yara guda 59 a yanda zai kawo su jihar Nasarawa yin almajiranci. A yanda kuwa yake zuwa shine police a Abuja suka kama shi, ganin sun mai wasu tambayoyi da bai iya ba su ansa da kyau ba, shi aka riƙe shi da shi da kuma yaran da ya kwaso. Ba su wuce 'yan shekara 4 zuwa shekara 12 ba. Jim kaɗan kuwa ba da jimawa ba, a yanda sanatan Kano South watan Suleiman Abdulrahman Kawu kenan ya ji labari, ya yi gaggawan zuwa inda abin ya faru, watan ya je station ɗin kenan, ya je ya ji me ya faru. Zuwa haka kuwa ya ga yaran Kano ne kuma wasu daga cikinsu sun waye shi. Ganin haka kuwa shine ya yi ƙoƙari ya tsaya musu tsayin daka akan a bashi yaran zai koma da su gidajen iyayensu. A inda polisa kuwa na Abuja suka yi ƙoƙarin yin abin da ya kamata, suka haɗa kai da shi watan shi sanata ɗin kenan, don dai a samu yaran su koma ƙarƙashin iyayensu. To Allah dai ya kiyaye mu kuma Allah ya kare.